To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wata mata a TikTok ta bankaɗo gaskiyar lamari akan faɗan Murja da Hassan Makeup, inda ta bankaɗo wasu masu hannu da shuni wanda suka ƙara asasa wannan rikici ya ƙara birkicewa a TikTok. Wannan mata dai ta bayyana cewa akwai Idris Mai Wushirya, shine list number one ɗinta, inda ta ce shi ne yake ƙara asasa wannan abu, domin ko duk wani bidiyon da Hassan Makeup ya yi sai ya je comment ya ƙara ingiza shi. Shi yasa Hassan Makeup yake ta hauka, yake ta ɗure ɗuren ashar da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, sai ku ɗan gane wa idon ku abin da wannan mata ta faɗa, amma kafin nan ku yi following ɗina.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan magana da zan yi shi ne akan Idris Mai Wushirya. Wannan bidiyo ɗin da zan yi akan ka zan yi shi. Kana maganan Murja ta bar gaban iyayenta, Murja ta raina malamai, abin da ya riga da ya wuce a baya. Abin da ya riga da ya wuce a baya shine da yake yanzu abin yana cin ka a rai, in ka kalle ta zuciyarka wani iri kake ji ko? Ka ɗauko magana, me ya kama maganan malamai? Ku ga kunan gayyan 'yan daudu, me ya kama maganan malamai a ciki? Duk ba kai gaba ɗaya ba kuma ne kuka sa Murjan a gaba? Bari ma awwal shi ma kai ɗin, kai Idris Mai Wushirya da kai nake yi, kai ne ma umul aba'isan da ka sa Murjan a gaba fa. Kai ne ka fara saka yarinyar nan a gaba, sai kun ga bayanta. To na Allah ba naku ba. Kai ne fes da ka fara nuna Murja ma hasada fa a rayuwar duniyar nan, wallahi azim. Kai ne ka sa ta a gaba. Kuma da kake maganan wai, kana maganan wai Murja ta bar, wallahi wallahi wanda da rayuwar Murja kan naka, wanda rayuwar Murja akan naka. Kai baka san gidan da kake zaune bane? Ko wane ne bai san gidan da kake zama ba? Wanda kaje ka zauna a cikin gidanta ba mace bane? Sannan kuma har maka ce ita wanda kaje ka zauna a gidan nata, ita take nemo maka abin da zaka ci. Tana dan Allah kaje ka ci abin da yake.